Kuzari. Amma lokacin da karatu ya fara tafiya, sai ka ga shi ɗan ya bijiro ma da wasu uzurra waɗanda in ba ka dage ba, kwana 5 ne kacal. To duk abin da bai zan uzuri ne wanda yake ya kai uzuri mai girma ba, kada ka yi wasa, saboda waɗannan kwanaki 5 da za a yi, mai yiwuwa sai wata shekara, wata shekarar ma mai yiwuwa sai in akwai dama, sai in akwai rayuwa, in akwai rayuwa ma sai in akwai dama. To don haka yana da kyau irin waɗannan daurori da ake yi, ba wai wannan daura ba, duk lokacin da wani malami ya zo zai gabatar da daura ko wani almajiri iri na, a taru a yi komi gabanka, saboda kada a ɗaga a baka labari. In dai labari za a baka, wasu abubuwa ba za ka iya fahimtar su ba. Akwai abin da sai ka zo ne, in ma kana da buƙatar ka tambayi abin da baka gane ba, ka tambaya. Waɗannan daurori su ne suke gina ɗalibin ilimi a ilmance. Ka samu, wato ba a yin soja wanda bai da makami, haka ba za a taɓa yin mai da'awa ba wanda yake zai ƙware a fagen da'awa bai tsaya yi karatu ba. To don haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu ikon jajircewa kuma ya ba mu dacewa a cikin al'amuranmu na duniya da lahira. Ina ganin ayar da muka tsaya a kanta cikin Suratul Nisa'i ne ko? Aya ta wadda muka ɗauka ta 40 ko mun ɗauki ta 74? Eh, ita ce za a tashi akan ta ko? To, ta 74, shafi 476 zuwa 487 ne ko? Yawwa, 476. To, ina ganin an ga wurin aiko? Na'am. Mun ga wurin ko? Shafi na 476. Fi akhdhil ghanima wa hal yunqasu min ajri al Mujahid, koko wa hal yanqusu min ajri al Mujahid. Bayani al mas'ala fi akhdhil ghanima. Idan mutum ya karɓi ganima ko ya samu ganima, wa hal yunqasu min ajri al Mujahid, shin ana rage ma mutum lada idan ya samu ganima ko kaka? Dhikrul ayati al warida fil mas'ala, za a ambaci ayar da take da alaka da mas'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyuqatil fi sabilillahi, ai su yi yaƙi fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. In kaga Qur'ani ya kawo fi sabilillahi, yana nuhin ikhlasi, don Allah. Don masu yin yaƙi cikin hanyar Allah suna da yawa, amma masu yi don Allah fa yawwa. Shi yasa da kaji ya ce fi sabilillahi, yana nufin yi don Allah a nan. Su waye za su yi yaƙin? Allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suka sayar da rayuwar duniya da ta lahira, suka yi musanya. Ana nufin in an ce musanya, ka ba da wannan don ka karɓi wannan. Ma'ana za mu ga cewa nassoshi wani lokaci da malamai da hadisai za mu ga suna mi za a zargin duniya, a nuna maka duniya ba komi ba ce, ko ba haka ba? Amma Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce ad-dunya la tumdahu mutlaqan wa la tudhammu mutlaqan. Ita duniya ba a zarginta sake wawai, kuma ba a yabanta sake wawai. Don mi? Li'annaha mazra'atul akhirah, domin dan nan ne zaka gina abin da zaka girba a lahira, zaka shuka abin da zaka girba a lahira. Kenan mushkila ba daga duniyar take ba, daga kai dan adam take.
Mi kai a cikinta? Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda yayi yaƙi dan ɗaukakar da kalimar Allah, fa yuqtal, sai aka kashe shi, aw yaghlib, ko yayi rinjayi. Kaga cikin dai yaƙi biyu za a yi, ko dai a kashe ka ka mutu, ko ka yi nasara akan kafiri, to duka riba ce. Fa sawfa nu'tihi ajran azima, Allah ce za mu bashi lada mai girma. Wannan aya ta nuna ƙarara babu asara a cikin aikin Allah, inda niyya tana da kyau. Shi yasa Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya ma munafukai, qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ba komi kuke jira gare mu ba sai ɗayan mi ba kyawawa ba. Husna, mi a husna? Mafi kyau. Da yawa daga cikin masu karatu sai ka ji wani ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafi kyawu, domin husna mu'annas ne na ahsanu. Sunayen Allah ba kyawu ne gare su ba, mafi kyau. Don babu suna wanda ke babu suna irin na Ubangiji. Mu yi hattara, za ka iya yin karatu ka fassara abu ba daidai ba, in aka zo za a tattauna da kai, shaidan ya hana maka ce kai ba a tattaunawa da kai. Tsaya a gane inda gaskiya take. Husnayaini, mafi kyawu guda biyu. To menene mafi kyawu guda biyu? Su ne fayuqtal aw yaghlib, imma nasru wa imma shahada. To Allah ce za mu bashi lada mai girma. ذكر الأحاديث الواردة في تفسير الآية التي يوهم ظاهرها التعارض فيما بينها. Hadisan da suka zo cikin tafsirin wannan aya, ma'ana suka ƙara bayanin wannan aya, wanda a zahirin su za a kama sun ci karo da juna. Hadisi na farko, hadisi na Abu Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, takaffala Allah, Allah ya ɗauki nauyi, liman jahada fi sabilihi, ko kace ya lamunce ga wanda ya yi jihadi don ɗaukakar da kalimarsa, la yukhrijuhu illa al-jihadu fi sabilihi, ba abin da ya fitar da shi daga cikin gidan shi sai dan kalimar Allah ta ɗaukaka. Wannan ya zan kenan? Ya nuna mi ikhlasi. Sa'adi a cikin tafsirinsa a cikin ƙissar Bani Isra'il, alam tara ila al-mala'i min Bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla nuqatilu قال هل عسيتم إن كتب عليكم الكتاب ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Sa'adi ya ce wannan yake nuna niyyar su bata da kyau, don cewa sun kai wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Kaga abin da yasa suka nemi jihadi ba wai don saboda mi ba, su taimaki addini. Haushi na suka ji na an fitar da su daga cikin gidajensu da iyalansu. Shi yasa falan ma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Yace to wa tasdiqu kalimatihi, kuma ba abin da ya fitar da shi sai gaskata da kalimar Allah, bi an yudkhilahu aljanna, Allah ya ɗauki lamunin zai sanya shi aljanna, aw yurji'ahu ila maskanihi, ko Allah ya dawo da shi zuwa ga gidan shi, alladhi kharaja minhu, wanda ya fita daga gare shi, shi mai jihadin, ma amana la min ajrin, tare da abin da ya samu na ajr, lada, aw ganima ko ganima. To wannan hadisi yana cikin as-sahihain. To amma akwai wani iskali da akwai gare shi, inda ya ce wato min ajrin aw ganima.
Wannan lafazi ko ya samu lada ko ya samu ganima, kenan kaga guda zai samu, bai samu biyu. Ina fata an fahimce ni. To shi yasa mai rubutun wannan doktora sai ya ce to wannan lafazin yana da ishkali, sai an bi turuq daban-daban da ya zo. Ya ce to hadisin an ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban, ya zo ta hanyoyi guda shidda. Na farko riwaya ta Abu Huraira, ita ma ta zo hanya guda shidda, ta Abu Huraira ɗaya. Sannan kuma hadisi ya zo riwaya ta biyu ta Abi Umama Albahili, hadisi na uku na Abdullahi Ibn Umar, hadisi na huɗu na Abu Musa al-Ash'ari, na biyar hadisi na Anas bin Malik, na shidda na Abi Sa'id al-Khudri. Wanga duk saboda kada ka zo ka ji wani ya karanta hadisi da lafazin da baka sani baka ce babu shi. Tana yiwa kai lafazin da ka sani daban, wani lafazin ya zo da wata fuska daban. Kaga sai ka maka duka hanyoyin guda shidda. Mu je a safha ta 480. Shi ko hadisi ne na Abdullahi ibn Amr radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min ghaziyatin taghzu fi sabilillahi. Ma min ghaziyatin, menene gaziya? Mu'annas ne na? To mu fassara shi da Hausa malam. A'a, haba kullan ka ce mu'annas. Ai karatu ne za a yi malam. Shi karatu ba a son kwane-kwane cikin shi. A tsaya in an cimma matsala a warware ta sannan a wuce gaba. Karatun dunkule shi na ya kai mu cikin waɗansu matsaloli. Idan mutum bai iya fassara kalmomi ba cikin hadisi ko aya, sai shi ma aya karatun dunkule, shi mata fassarar dunkule sai shi gaba. Wannan bai raba ka da matsala. Ko malaman tafsiri da hadisi zaka ji an ce sharhul mufradat, kalima kalima. In baka iya yarenka ba, koma wajen malaman da suke fassara littafi da yarenka a koya ma ka iya. Idan ka yi sake ba kai karatu a malamanka na yankinka ba ka iya yarenka, ka je ka yi jami'a har ka yi profesa, to in ka zo bayani da yarenka sai ka samu matsala. Sai a ce maka kalima kaza, sai ka ce ya'ani, ya'ani ba ta hidda ka. Koyi yarenka, shi Balarabe da an faɗa zai gane, amma shi wanda bai jin Larabci dole sai ka fassara mai da yarenka. Kuma in matsala ta taso ka a ce a gudu, gudu bai samu matsala ta ƙare. A tsaya a warware matsala, a tabbatar da ba a bar komi ba. To saboda baka iya fassara wasu kalmomi sai kai ma wato aya a fassara ciduhu. Kun san ciduhu? Wata wasa da ya raga yi sai a kashe wuta a ce ciduhu, a ciduhu ba ta yi, saboda wannan yau da gobe, yau da gobe zai sa a gane baka gane abin ba ne. Kaga nan ma min ghaziyatin, babu wata mace mai fita yaƙi, tunda alghazi shine wanda ya fita yaƙi daga gaza yaghzu. Alghaziyatu mace mai yaƙi, alghuzatu masu yaƙi, ghuzza alghuzzu alghuzza masu yaƙi. Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Kenan tana nuhin yaƙi. To amma gaziyatin da ya zo cikin hadisi da wannan lafazin ɗai wani na iya yaƙar ka. Ya ce to ka gaziyatin ta'un an ka kawo mace an ka ce. Yanzu inda iskalin zai farawa, shi malam bai kawo ga mas'alar ba, amma yanzu tunda mun cin mata ba bari ho za mu yi ba. Kuma mu sai a ce an ce jihadi wa an ka farlanta ma shi a musulunci.
Eh, to kuma hadisi ya ce gaziyatin, sai ce to kai kajiya. Su kuma cikin hadisi wai an ce wai a musulunci mata na an ka farlanta ma, maza na an ka farlanta ma jihadi. Har ma matan manzo sallallahu alaihi wasallam sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu jan ana ambatan mata da wani abu, mata shin ba su da jihadi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce suna da jihadi wanda babu qitali cikin shi. Sai ce mi? Alhajju wal umra, suna da hajji. To kuma nan ya zo ya ce gaziyatin. Shin hadisin na ita karo da juna ko ƙarya na hadisan suka yi ko kaka ake ciki? Kaga dan qur'ani ne ya saka gaba. Na biyu, masu ɗaukar sojoji, masu da'awar a ɗauki mata soja, a ɗauki mata guard, su ce maka kaji an ce mamin gaziyatin, hadisi na ce mace tana, ko ba haka ba? To ya za ka yi musu raddi? Kaga dole in babu ulumul ala nan an barka. Abu na farko, shi wanda yake cewa mata, tunda an ce mata suna da jihadi kuma ga hadisi ya ce ma min ghaziyatin, nan sai ka gane shi gaziyatin ɗin nan sifa ne ko ba sifa ba ne? Ai ba suna ba ne. To shi larabci yana da wata al'ada, sifa in an ka kawo ta ana kaddara mata mausuf ɗinta. Muna ganewa? Abu na biyu, shi lafazi yana iya zamantowa ta'un ɗin da an ka kawo ita ta'un, muna da ta'ul maftuha, muna da ta'ul marbuta. Ta'un akwai lokacin da abin da ta zo kan shi lafazin ne yake mace, amma shi abin karan kan shi ba mace ba ne. Ɗan ƙur'ani ne sai ce ka kajiya sun fara kwana, ba kwana ta za mu yi da kai ba. Allah ya ce a alƙur'anance, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga mi? Nafsin wahida. Daga mi? Rai guda. Wa khalaqa, me yasa bai ce wane ne nafsin wahida? Eh, annabi Adam ko? Sai ce wa khalaqa. To me yasa bai ce wa khalaqa minhu? Annabi Adam wace ne? To kaga saboda lafazin nafsu mu'annas ne a lugha, shi yasa an ka ce wa khalaqa minha. Mun gane wannan? Dan ka yan maɗi su to su ce to kai kajiya ai minha ma Annabi Adamu mace ne, Qur'ani ya ce minha. A'a, nan lafazin ne an mu'annas. Dan da Annabi Adamu mace ce, Hawwa'u mace ce, da ba a samu ɗan Adam ba. Don plus da plus ba su ba da sakamako a ilimin mathematics. Muwan da muwan ba su ba da sakamako, dole sai plus da muwan. Muna gane wannan? To a takaicen takaitawa kan mu ci lokaci, ghaziyatin kin nan ko ya zamanto sifa ce na mu'annas, ma min nafsin ghaziyatin taghzu fi sabilillah, ko ma min jama'atin ghaziyatin taghzu fi sabilillah. Eh, an kare mu wuce kenan. To shi kenan. Kenan babu wata rai wadda za ta je ta yi yaƙi fi sabilillahi a cikin ɗaukar da kalimar Allah. Fa yusibuna al-ghanimata, kaga nan sai ce su samu ganima, kaga nan ya koma jam'i kuma bai ce fa tusibul ghanimata ba, nan nazran ila al-ma'na. Akwai an-nazru ila al-lafzi, akwai an-nazru ila al-ma'na. Nan ma dan Qur'ani sai ce to kai kaji wata ka'ida da an ka kawo, mu mai yarda da wannan ba, sai mu ce to dakata, ba ka yarda da Qur'ani ba, eh to taho mu a cikin Alqur'ani. Shi yasa da ka fahimci Alqur'ani da dan Qur'ani ba zai baka wahala ba. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Kaga ta'ifatani mu'annas ne, tunda ta'ifa mu'annas ne, Kuma musanna biyu kenan. Sai ce iqtatalu, bai ce iqtatala ba, saboda ya hankalta ma kowace ta'ifa akwai jama'a ƙarƙashinta. Muna ganewa? Ba ta ƙare ba. Tilka ummatun laha ma kasabat wala tus'aluna. Lafazi na umma a larabce mu'annas ne, a ma'ana kuma jam'i ne. To da ya hankalta ma lafazin sai ce tilka ummatun qad khalat, kaga kawo ta'un. Ya hankalta ma lafazin ya ce laha ma kasabat, ya ce walakum ma kasabtum, sai ce wala tus'aluna, sai ce mi amma kanu ya amalu, bai ce amma kanat ta'malu ba, saboda lafazin umma yana ɗaukan ma'ana ta jama'a. To shi yasa nan da ya ce ma min nafsin ghaziyatin, nan ya hankalta ma nafsin ghaziya tana ɗaukan wato lafazin ta mu'annas ne, amma saboda annafsu suna ne na jinsi yana iya ɗaukar rayuwa mai yawa. Koko da ya ce ma min nafsin ghaziyatin fi sabilillahi, saboda nakira ce fi siyaqi shart tufidu al-umum, shi yasa ce fa yusibuna al-ghanimata, ta koma jam'i. Mun gane? Yace to illa su samu ganima, illa ta'ajjalu thuluthai ajrihim min al-akhirah, sun samu sulusi biyu na ladarsu, wa yabqa lahum thuluth, sai sulusi ya musu saura. Wa in lam yusibu ghanimatan, in bu su samu ganima ba, tamma lahum ajruhum, suna da ladarsu gaba ɗaya. To wanga hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi na 1906. To kaga an nuna idan an samu ganima, in za ka samu lada 90, kenan yanzu 30 ne za a baka, 60 sun tahi tun da ka samu rabonka. In ko ba a samu ganima ba, an kai yaƙi kuka ci nasara, za a baku lada ku 100 bisa 100. To kaka shi ko wancan hadisi da ya zo ya ce takaffala Allahu liman jahada fi sabilihi la yukhrijuhu illa al-jihadu fi sabilihi wa tasdiqu kalimatihi bi an yudkhilahu al-janna aw yurji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu ma nala min ajrin aw ghanima. Ya nuna ko abin da ka samu min ajirin na lada aw ghanima ko ganima. Shi ko nan ya nuna guda za ka samu, tunda ko ka samu lada ko ka samu mi ganima. To nan ko kaga ai ga wata matsala kenan, in ka samu ganima babu lada, in ka samu lada kuma babu ganima. Nan kuma an ce a'a, in ka samu ganima za a baka 1 bisa 3 na lada, in kuma baka samu ganima ba to za a baka ladar ka ciki. To kuma ga aya wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran azima, kuma an ce za a baka lada mai girma. Tau a hadisin baka tsira ba, a kuma qur'anin ga ayat ta zo. To yanzu inda za a fara warwarewa, a fara da au, wadda ta ce au ganima. Muna ganewa? A wasu lafuzzan na hadisin au ganima da au ya zo. To amma au ba ma'ana guda gare ta ba, akwai lokacin da au take zakkuwa bi ma'ana wa. Dan qur'anu ne ya ce kai ina au ba ta zakkuwa bi ma'anar wawu, saboda bai karanta huruful ma'ani ba. Huruful ma'ani in baka karanta su baka nemi littafin Mughnil Labib an kutubil a'arib libni Hisham al-Ansari, ko wani harafi na larabci kaga ko ma'ana nawa gare shi. Au tana zakkuwa bi ma'anar wawu, sai mu ce nan yana nufin wa ganima, zaka dawo da lada ko ganima. Nan au tana ɗaukan ma'ana biyu, ka yi tanzilinta akan ahwal. Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin Aw yaziduna, mun tura annabi Yunusa zuwa ga mutum 100,000, aw yaziduna, ya aw yaziduna, eh, ko he da 100. Yanzu Allah yana shakka adadin da ya tura annabi Yunusa zuwa gare shi a alƙur'anance. Kuma bayan ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, kuma ya ce au yaziduna, a ce a'a Allah yana shakka. Kaga dole nan sai ka ɗauke bi ma'anar wawu wa yaziduna, don da an ce ilimin Allah ya tawaya an shiga turbar kafirci. Mun gane wannan da kyau. To kenan nan au ganimatin wa ganimatin, ko kuma Allah zai bashi ganima da ya ce ma'amana min ajirin, tare da abin da ya samu na lada, an gane ko, au ganimatin ko ganima. Ma'ana akwai lokacin da zai samu lada zalla bai samu ganima ba, akwai lokacin da zai samun lada kuma ya samu ganima. Kenan sai zamanto wanga hadisin da ya ce za a rage mishi, kenan in ya samu ganima to za a rage kashi biyu, tunda za a cire sulusaini a bar shi da ajir kashi guda. Yanzu kaga iskalin tsakanin hadisin da hadisin ya fita. To amma yanzu ita ayar da ta ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, to kaga an ce fa yuqtal aw yaglib, za a bashi lada mai girma. To yanzu ya za a yi da wannan iskalin kuma an ce za a rage kashi biyu? To mu zo mu ji abin da malam ya ce. Bayanu wajhu ta'arud bainal ahadisi, inda za a samu iskali tsakanin ahadis. Yace fil ayatil karima, a cikin aya mai daraja, wa'adun min Allah ta'ala, akwai alƙawali daga Allah madaukakin sarki, liman qatala fi sabilihi, ga wanda yayi yaƙi dan ɗaukar da kalimar Allah, bi anna lahu ajran aziman, yana da lada mai girma, illa annahu subhana, sai dai shi Allah lam yufassil, bai fayyace ba, wa lam yubayyin hadha al-ajr al-azim, bai bayyana wannan lada mai girma ba. Wa qad jaa, ya zo fil hadithaini, a cikin hadisai guda biyu almutaqaddimaini, waɗanda suka gabata, bayanun, bayani, wa tafsilun li hadha al-ajr, da fayyace wannan lada. Illa anna al-hadithaini, sai dai su hadisan, zahiruhuma, zahirinsu, yuhimu ta'arud, yana sa mutum yayi tsammanin akwai cin karo da juna, fi bayani wa tafsili hadha al-ajr, wajen bayanin wannan lada da Allah ya alƙawari. Fa fil awwali, hadisi na farko, anna lahu al-ajra idza lam yaghnam, zai samun lada amma in bai samu ganima ba, awil ghanima, ko ya samu ganima, wala ajra, babu lada. Wa fi Thani, shi ko na biyu, anna lahu al-ajra tamman, zai samu lada cikakka, idza lam yaghnam, in bai samu ganima ba, aw thuluthal ajri, ko yana da thulusin lada, in ghanima, in ya samu ganima. Yace kama anna fil hadith al awwal ishkalan akhar, kuma cikin hadisin akwai wani iskali, haythu yuhimu zahiruhu mu'aradat al ayat al karima, zahirin shi zai ci nuna zahirin shi cin karo da aya mai daraja, idh fil ayati taswiya, a cikin aya an daidaita baina man qutila shahidan, tsakanin wanda an ka kashe a fagen yaƙi yayi shahada, a win qalaba ghaniman, ko ya koma gida yana mai ganima. Wa amma al hadithu, shi ko hadithin, fa ghayara bainahuma, sai ya rarrabe ya bambanta, haythu ja'ala al ajra fi mahallin, ya sanya lada a wani ɓangare, wal ghanimata fi mahallin akhar, ita ko ganima cikin wani ɓangare. To shi yasa kasancewar nassi ya inganta ba shi ke nuna rigima ta ƙare ba. Masu neman shubha za su nemi yadda za su yi, tunda duk an ce gaskiya ne, sai a ce bari a ɗebo wanga da wanga don a haɗa. Kana iya ka bi diddigi ka iske aya ce gata ba shakka, hadisi ne gashi malamai sun yi ittifakin hadisin ya inganta, sai a ce maka to ai can an ce kaza, can an ce kaza. Kaga wannan wani karatu ne wanda yake buƙatar hankalinka yayi aiki. To bari mu ji yadda malamai suka yi bayani. Yace masalikul ulama'i, hanyoyin da malamai suka bi, fi daf'il ishkali, wajen tunkuɗe rikitarwa, alwaridi, wanda ya zo, fil hadisai ne, a cikin hadisai.
Yace masalikul ulama fi dafi at-ta'arud bain al-ahadith bain al-hadithain. Ikhtalafa al-ulama fi hadhihi al-mas'ala, malamai sun yi saɓani, wa fi daf'i at-ta'arud bain al-hadithain ala madhhabain. Kaji mazhaba guda biyu. To bari mu ji wannan mazhaba ta farko. Al-awwalu, mazhaba ta farko, mazhabu ithbati naqsi ajri al-mujahidi in ghanim. Wasu malamai suka ce tabbat in mutum ya samu ganima to ladaci za ta ragu. Amalan bi hadisi Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu, sun yi amfani da hadisi na Abdullahi ibn Amr wanda ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 1906 kamar yadda muka faɗa. Yace wa hadha mazhabul jamhur, wannan ita ce mazhaba ta jamhur min al muhaddithina, na daga malaman hadisi. Yace to wa mimman qala bihi, waɗanda sun ka faɗi wannan magana. Kaga da ya ce malamai muhaddisi ne, kaga yayi shiru ko sai ce a'a ga waɗanda suka faɗa. Don mi? Dan kaka ce shaci faɗi ne. Shi yasa malami wanda yake da'awa yake son a gane addini, in ya faɗa maka mas'ala, ya faɗa ma maganganun malamai, to sai ya gaya maka kuma ga littafin littattafan da ya kamata ka je ka ƙara dubawa. Ba yana son ya nuna maka shine ƙarshen ilmi ba, tunda idan ya baka littattafai ka je ka duba, kai ma za ka ƙara gani, kenan gobe kana iya gina wani. Amma wani bai faɗa ma marja, kullum sai dai ya ce maka malamai sun ce kaza, malamai suka ce, zai shi shuru. To wai malaman nan shi musu littattafai ba, to baka faɗa min su. Shi yasa duk malamin da yake son ya gina al'umma, to za ku je na faɗa muku littattafan da za ku je ku duba, saboda ilimi amana ce. Ba dole ba duk mas'ala sai ya gaya maka littattafai, amma za ka ga galibi ma ɗabi'a shi ce ma diba cikin littafi kaza, diba cikin littafi kaza. To bari mu ji. Yace wa mimman qala bihi Ibnu Battal, wani malami ne ake kira Ibnu Battal, wa Ibnu Daqiq al-Eid, wani malami ne ake cewa Ibnu Daqiq al-Eid, yana da littafi Ahadithul Ahkam. Kun san akwai tafasir na Ayatul Ahkam ko? To shi kuma sai littafi na Ahadithul Ahkam. Wan Nawawi, da Imamun Nawawi, wa Tibi, da Imamu Tibi, wa Abu Zur'atul Iraqi, wal Karmani, wa Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani, wal Aini, da Badruddin al-Aini mai sharh abin nan Bukhari, was Suyuti, da Imamu Suyuti, wal Munawi, da Imamul Munawi, da kuma Alusi, Imamul Alusi mai tafsiri na abin nan Ruhul Ma'ani. To kaji malaman da suka tafi cewa idan aka samu ganima to lada za ta ragu. Kenan su waɗannan malamai akan wannan ra'ayi suka tafi. To sauran bayani ba sai mun ɗauke shi ba, za mu zo tun da can wajen bayani inda an kai taujihi za a kawo bayanan yadda aka yi taujihi. Dibo safha ta 482. Al-madhhabu Thani, madhhaba ta biyu, ithbatul ajri kamilan lil Mujahid. Suka ce tabbat wanda ya je jihadi zai samu lada ta cikakka, sawa'un ghanima am lam yaghnam, shin ya samu ganima ko bai samu ganima ba. Amalan bi hadisi Abi Huraira, suka yi aiki da hadisin Abu Huraira, wa akhdhan bi zahiril aya, suka yi aiki da mi? Da zahirin aya. Suka ce tunda Allah ya ce fa sawfa nutihi ajran azima, ko an samu ganima ko ba a samu ganima ba, za a ba shi ladashi. Sannan kuma suka ce wancan hadisi ya ce ma'amanala min ajrin aw ghanima. To su kuma kun ji mazhabarsu. To koma safha ta 483. Muna ji ko? Kullun in nice ka duba wuri kaza, saboda sauran bayanan abin da zai zo baya duk ya kumshe su. Wanga irin uslubi ne na ba sai an bi abu tiryan tiryan ba, saboda lokaci ba zai ba da dama ba. Kadiba safha ta 483 tsakiyarta, Inda ya ce wa qad ikhtalafa ashabu hadha al-madhhabi fil jawabi an hadisi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu ala aqwal. To sai suka yi saɓani kan jawabi kan hadisin da ya ce in ka je kai yaƙi, in ka samu ganima, to ka ci rabo biyu cikin ɗai cikin uku na ladarka. To yanzu ya za su ba da amsa kan wannan hadisi? Al'awwalu, magana ta farko cikin saɓanin amsar da suka bayar kan hadisin, annal haditha mahmulun, hadisin za a ɗauke shi ne akan wanda alaman kharaja bi niyyatil jihadi wa talabil maghnami. Suka ce wanda dama ya fita saboda niyya biyu, ya je don jihadi kuma zuciya ta tana cewa yalla ana samun dan wani abu, ko ba haka ba? Fa yakunu naqsu ajrihi, suka ce abin da zai sa ya samu tawaya a cikin lada bi sababi niyyatihi, saboda niyyar shi, ai Allah ya san niyyar kowa, la bi sababi akhdhihi min al-ghanima, ba dan saboda ya karɓi ganima ba. Imanin mutane ba guda ba ne, shi yasa kafirci mataki mataki ne, shi yasa wuta ba wuri guda ba ne. Sannan kuma adalci na Allah, imanin mutane ba guda ba ne, to haka matakin su ma a aljanna ba guda ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, ‘yan aljanna an cire kyama da ganin kyashi a cikin zuciyarsu, tare da cewa wani ya fi wani daraja. To ita ko wutan nan mataki ce mataki, shi yasa Allah ya ce thumma lanahnu a'lamu bil ladhina hum aula biha siliya. Mu muka fi kowa sanin wanda ya cancanta ya konu da wuta. Degire ta degire ta, to adalci na Allah kenan. To kenan wani da ya fita shi babu ruwa ne da a samu ganima da ka a samu ganima, shi dai addinin Allah. Wani kuma lalle yana son addini ya yi nasara, amma shi na son dai dan samu yan dirhamomi. Mi yasa? Saboda ba abin zargi ba ne. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Fitra ce Allah ya sa cikin dan adam. Shi yasa shedan duk lokacin da ka tashi ma Allah aiki, tare da cewa ya baka sata amsa. Kun san in za a jaraba ana ɓoye amsa aiko? To shedan kuru-kuru ya ba da amsa, ya ce ga abin da in an kai ka ci nasara kan shi. Ƙwarai ku, aya zan baka ta Qur'ani. Ya ce ma Allah la ughwiyannahum ajma'in, sai ce mi? Ya ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Ko ba amsa ta ba su ba? Ya ce in kana da ikhlasi ka yi ƙarfin shi. Ya ba da amsa ko bai ba da amsa ba? Amma shedan ya san akwai abubuwan da suke tattare da ɗan adam waɗanda ke mantar da shi ikhlasi. Hubbu shahawati minan nisa'i. Akwai wani sai ka iske mace tana mai tasiri a cikin mi? A cikin ta addini. Akwai wanda zai sharɗanta zai musulunta, amma in za a bashi auren wata mata. Ko babu su? Akwai matar da za ta sharɗanta ta musulunta in dai shi wanda take son zai aure ta. Zuyyina linnasi hubbu shahawati min nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Akwai mutumin da yana da imani amma kuɗi suna masa tasiri. To kaga ashe kasancewa akwai birbishin waɗannan abubuwa tare da kai, ciyo ne yana bibiye da kai, sai ka yaƙe shi ƙwarai da gaske. Sai ce wal khailil musawwama, da mi al khailul musawwama, da wakai waɗanda suke na ƙawa. Malamai sun ce kinayatun anil mulki, matsayi ko musulmi kake sai shi ma tasiri a rayuwarka. Wal an'ami wal harth, da.
Da kuma dabbobi da abin noma. Ba ku ji wani annabi da zai fita wajen yaƙi ba ya ce duk mutumin da an ka ɗaura ma aure za a kai mai amarya ya kwancin shi. Duk mutumin da yake da taguwar da ta cikinta ya kusan haihuwa ya ce ya zaman shi. Domin waɗannan abubuwan suna da tasiri ga rayuwar ɗan adam. Shi yasa daidai yadda kake yaƙar su babu ɓirɓishinsu a cikin zuciyarka, daidai yadda aikinka na addini yake tafiya. Ko da kana da imanin, bai yiwuwa a ce tasirin waɗannan ka fitar da shi a cikin rayuwarka kwata-kwata. Da wannan ne ya kamata mu yi hattara. Za ku ga waɗansu sai su ce kai mallamai sun lalace. Wannan ɓirɓishin ne wani lokacin yake motsowa. Duk imaninka a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka kai sahabbai. To ga aya: walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahsunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Ai su ne magabatan da ake koyi da su ko? To amma kaga da an ka je yaƙin Uhudu, gashi an kori kafirai sun ruga da gudu, sun fara zubar da kayan su, ganima ta samu. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yadda kuka ga mun ci nasara, duk yadda kuka ga an ci nasara akan mu, kada ku sauko. Amma da suka ga zinariya, dama kahiri ka san sakari na, sai shi yi sarƙar zinariya ta wajen yaki. Sai shaidan ya ce na ku yanzu ana na ana kwasa a barku. Ka san kuɗi in dai na rabo na, marmakon ai ganima in an tara ta mi za a yi, da ba za a yi a baka. Amma kuɗi kakka taɓa yarda a baka kuɗi na rabo ka yadda su kwana gidanka. Billahi lazi, in an baka kuɗi za ka raba ma mutane, adadin mutanen suna nan gaba ɗaya, buɗe su a lissafa a ba kowa na shi. Da ka ɗaga da su sai shaidan ya ƙara musu adadi. In an baka miliyan 1 ka raba, baka buɗe shi an ka gani ba, kuma shi wanda ya baka bai haɗi ba, to shaidan sai ya maida shi miliyan 10. Kullun abin rabo a raba a ba kowa na shiga hili ya gani, saboda ba wai don saboda kai baka da imani ba koko ba za ka yi adalci ba, kakka bar shaidan ya samu kafa. Sai shaidan ya ci musu alganima talganima kawai, sai suka sabko. Da aka sabko mi ya faru? Sai suka kewayo su. In ka je a Uhudu za ka ga dutsen. Lokacin da za a yaƙin an yi gaba da gaba, to su waɗanda ke saman dutse suna matsayin sojojin sama ne, saboda wancan lokaci babu jirgin sama. Kenan idan kafirai za su kewayo, su za su tare. To da suka sabko, waɗanda sun kai saura 'yan kaɗan ne. Lokacin da Khalid ibn Walid radiyallahu anhu bai musulunta ba, sai maza suka hau sama suka buge su. Shikenan sai su aka sa musulmi tsakiya, gaba kura bayan siyaki, sai aka shiga tsaka kuma. Wannan shi asanadi aka samu matsala. Amma da yake Allah allamul ghuyub ne, sai ce mi minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ba yana nuhin sahabbai duniya ce ta kai su ba, saboda munafikai dama Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya koma da nashi. Amma cikin ku akwai waɗanda akwai imanin kuma duniyar tana ɗan, to haka ake nufi. Shi yasa duk fitinar da kaga tana wanzuwa a wannan zamani tsakankanin musulmi, in ka karanta tarihi sai ka koma gehe kawai kai addu'a ka ce Allah, Allah ka muna sauƙi. Da matsayi da kuɗi da mata ba za su taɓa, in ka ga Allah ya sa waɗanga ka iya jure musu, to billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka tunkara in ba mutuwa kai yi ba, in Allah so sai ka kai ga ƙarshe shi. Ana kiran su alfuhuhul arba'a. Rike da kyau, fakhu da larabci shine tarko. To alfuhuhul arba'a, tarko guda huɗu waɗanda in ɗan adam ya ƙetare su, to duk abin da ya tunkara sai dai mutuwa ga hana shi kai gare shi. Amma waɗansu malamai sun ce a kira su almimatul arba'a, mimun guda huɗu.
Da mimun da mimun da mimun da mimun, sai a ce almimatu. Mimun ta farko, almansibu, matsayi. Duk da kaga girma da son shugabanci bai dame ka ba, to Allah ya taimake ka. Daga lokacin da ka zamanto baka yarda ba a sa wani sai kai cikin komi, to shedan ya samu tarkon da zai hana maka kai ma addinin Allah aiki. Mimun ta biyu, almalu. Duk lokacin da kaga mutum shi kuɗi yake so, ko da kana musuluncin, to shedan sai ya samu abin da ya kamata ka samu na babban matsayi cikin addini, ladar da ya kamata ka samu sai ya watsar da kai. Sai shedan zai ce maka, akar maka Allahu, mallami in bai da kuɗi rena shi akai. Sai ka kama bai da kuɗi, mutane suna cewa kaza kaza kaza. Sai ce to kun san da a wannan sai ana haɗa ta ɗan kasuwanci, ba laifi. Ai kowane almajiri akwai kasuwancin da ya dace da shi. Kana nan kana shiga, to in ka yi zurhi ciki, sai ya ce to ai ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. Ko da aka jima ka zama babban commerçant, ko da kaka zama babban commerçant ka ba neman kuɗi ƙarhi, karatunka da da'awarka shikenan sun tashi aiki. Mimun ta uku, almar'atul jamila, mace mai kyau. Da zaran kace mata masu kyau za kake so, to in kuɗi kake nema an kai ƙarshen ka. Idan kuma ka samu kuɗi, to an kai inda za a ƙaran maka da su, don ba za ka taimaka ma dama duk mai kuɗin da bai taimaka ma baban shi da mamman shi da ƴan uwan shi da addini da malamai, to mata masu kyau suna Allah ya don su hallaka wannan dukiya. Muna ji da kyau? In kana da awa kace kai mata masu kyau kake so, to shikenan da awa ta samu matsala, dan an samu inda za a yi mata burki. Na huɗu, almaslahatul khassa. Duk mutumin da in ya shigo cikin aiki kan shi ɗai ya sani, to wannan mutum guba ne cikin al'umma. Waɗanga abubuwa guda huɗu su ne wani lokaci suke kawo tarnaki cikin tafiya kowace ƙasa, kowane wuri ka ji akwai matsala cikin huɗu ɗin ga gudana ya ɓullo. To don haka zamaninmu da muke ganin wasu matsaloli suna tasowa, waɗannan su ne abubuwan da suke faɗo muna. Amma wannan ba shi ke nuna mutum bai da imani ba ko ba musulmi ba ne. In jarrabawa ce in ta zo, in ka ga mutum ya faɗa ga kai dariya shi, ce Allah ya yi masa maganin wannan matsalar, kai kuma Allah ya maka kariya. To mun ji wannan da kyau ko? Kenan malamai sai suka ce kenan waɗanda an ka ce za su samun sulusaini, sulusi guda, kenan dama sun fita da niyya biyu, da niyyar jihadi da niyyar mi ganima. To tunda Allah ya san niyyar su, in an samu ganima sai a rage musu lada a ba su wato sulusi guda, sulusaini kuma ya tafi wajen ganima. Kaji abin da malamai sun ka faɗi magana ta farko. Shafi na 484. Alƙaulu Thani, 484. Tunda mun faɗi magana ta farko kenan, sauran bayanin da suka kawo na larabci wannan wajen tafsili kana iya dubawa ka gane shi, amma dai abin da magana ta kumsa ga dai abin da yasa suka kawo wannan. Alƙaulu Thani, magana ta biyu ta waɗanda sun ka ce mutum zai samu lada gaba ɗaya, annal murada bi naqsi ajri man ghanima, abin da ake nufi da tawayan lada wanda ya samu ganima in ya fita jihadi, annal ladhi la yaghnamu yazdadu ajruhu, cewa wanda bai samu ganima ba ladar shi za ta ƙaru ne li huznihi ala ma fatahu min al ghanima, saboda yayi bakin cikin abin da ya kubce mishi na ganima, kama yu'jaru, kamar yadda ake ba da lada man usiba bi malihi, mutumin da Allah ya turo mishi musiba cikin dukiyarsa sai ya gode ma Allah. Allah ya baka dukiya sai aka samu matsala ka yi asara, maimakon ka ce kai wani dama shi ya ja min matsala ga, sai ka ce a'a, qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu wa laysa hadha li ahadin illa lil mu'min in asabathu Sarra'u shakara, wa in asabathu darra'u. To saboda wanda Allah ya jarrabe shi da wata musiba ya yi haƙuri, to yana da lada. To shine abin da ake nufin shi wanda ya je wajen jihadi ya rasa ganima, sun ka ce za a ƙara mishi lada. Fakana al-ajru lima naqasa min al-mudha'afa bi sababil ghanima. Kenan fakana al-ajru, lada ta kasance lima naqasa, ga abin da ya tawaya, anil mudha'afa, daga riɓanya mishi, bi sababil ghanima, saboda ganima, inda zalika, a wajen wannan, kan naqsi min aslil ajri, kamar tawaya ce daga asalin lada. Larabcin wanga mutum ba zai iya gane abin da ake son a ce ba kai tsaye. Wai abin da ake nufi, kowa ya samu lada tai, da wanda ya je, duk wanda ya je wajen jihadi, da wanda ya samu ganima, da wanda ya bai samu ganima ba, duka sun samu ladar su cikakka. Amma wanda bai samu ganima ba, sai ya ji baƙin cikin bai samu ba, to za a ƙara mishi wata lada ta musamman. Kenan sai ya zamanto shi wanda ya samu ganima ya yi farin ciki, to wannan baƙin cikin shi da wancan ya yi shi zai sawa a ƙara mishi lada fiye da ta wancan. Ba don wancan an tauye mishi ba ne, a'a, saboda in an hankalta ma ƙarin da an kai ma wancan wanda ya ji baƙin ciki, sai zamanto kamar mi, kamar tawaya ce ga wancan. Mun gane ko ba mu gane ba? To su ne abin da suke son su ci. Shafi na 485. Alƙaulu thalithu, magana ta uku, waɗansu sun ce hadithu Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu la yathbutu, sun ce bai tabbata ba. Kenan in an ce bai tabbata ba, ma'anar da ma ya zo da ita ta tauye lada ba ta mi ba, ba ta tabbata ba, domin tabbatar hukunci tana da alaƙa da tabbatar mi, nassi. In nassi bai tabbata ba, to ai zancen hukuncin da aka gina akan shi bai tabbata. Shafi na 486, mu je nan. Alƙaulun rabi'u, magana ta huɗu, anna nuqsan al-ajr, suka ce abin da ake nuhi da tawaya arziki, tawaya lada, inna ma huwa liman akhadha al-ghanimata ala ghairi wajhiha, shine wanda ya karɓi ganima ba ta fuskar da shari'a ta ce ba. Mutumin da misali cikin haƙƙin shi ya yarda aka ƙara mishi ko ya ɗan ja wani abu, to wannan abin da ya yi, ya ɗan ɗibi wani abu cikin ganima, ya tauye makan shi sulusaini. Da an yi niyya a bashi ladar shi gaba ɗaya, yanzu kuma sai ya karɓi wani abu cikin ganima wanda bai cancance shi ba, to sai suka ce shi yasa bai samu lada cikakka ba. To kun ga idan ana tattaunawa akan mas'ala ta ilimi, za ku ga malamai kowa yana ƙoƙarin kawo nashi dalili. To amma idan baka da zurfin bincike, kawai sai kaga nan da nan an mace ka. Yanzu thaniyan, masalikul ulama'i fi daf'i ta'arud bayna al-ayati wa hadisi Abi Huraira. To yanzu ya za a yi kuma abin da ya zo tsakanin aya da hadisi a warware wannan cin karo da na zahiri? Sai malamai ya ce to aljawabu an hadha at-ta'arud mabniyun ala al-khilaf fi al-mas'alati as-sabiqa, a'ani mas'alatu ad-daf' wa at-ta'arud bayna al-ahadith hadithain. Yace to fa ashabul madhhab al-awwal, ma abuta madhhaba na farko, yarawna alla ta'arud bayna al-ayati wal hadith, suna ganin babu cin karo tsakanin aya da hadisi, li'anna ma'ana al-hadith indahum, domin ma'ana hadisi imma an yaghnama, kenan su ma'ana hadisi a wajen su ko dai ya samu ganima, fa yabqa lahu thuluthul ajri, sai zaman to kenan thuluthi zai samu, tunda su suna ganin za a rage mishi. Aw tafutuhul ghanima, ko ganima ta kubce mishi, fa yanala al ajra tamman, ya samu lada cikakka, tunda su sun yarda ana ragewa. To tu a wajen su tunda an ce ya samu thuluthi biyu, to kenan babu matsala in ya samu ganima kenan, tunda aya ta ce za a bashi lada, ladar za a bashi. Ya za a bashi ita? In ya samu ganima a rage thuluthaini, in kuma bai samu ganima ba a cika mishi. Wa amma ashabul madhhab thani, su ko waɗanda suka tafi akan mazhaba ta biyu, waɗanda sun ce za a bashi ladar shi cikakka, Fa ajabu anil hadisi, sun ka ce hadisi bi anna au da ya ce kenan min ajrin aw ghanima hiya bi ma'anal wawu, wala yajuzu hamluha ala ma'ana aw li anna dhalika yuhimu ma'anan fasidan yu'aridu al-aya. Sun ka ce kenan mu ɗauke ta bi ma'anar wawu kamar ɗazu da mun kai bayani. Sun ka ce wa hadha al-ma'ana huwa an yakuna lahu al-ghanimatu wahdaha bila ajrin aw al-ajru wala ghanima. Kaga in ka ɗauke ta au, sai zaman to ko dai ya samu lada ko ya samu ganima, alhali ko an yi mishi alƙawalin guda biyu. Qala ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr wani babban malami ne na malikiya. A cikin fiqhul malikiya shi daga cikin manya-manyan malaman da suka yi malikiya, mazhabul malikiya aiki, mazhabul maliki. Yana da littafi al-Istidhkar. In ka kana karatun wannan littafi ga kai gaugawa, dan mas'alolin da zaka iskewa sai kanka ya ciwo. Mas'ala guda in ya ɗauke ta sai yayi mata kacan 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 kacan. Sannan kuma yana da littafi al-Isti'ab fi bayanil ashab, yayi bayanin na sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tarjama ce ta sahabbai. Sannan yana da wani littafi ya kai mujalladi 40, at-Tamhid, sharhi na Muwatta Maliki, ya kai mujalladi 40 haka, daga nan suna kai haka. In kana da jakakka 300 sai ka je ka sayo. Wallahi in ka san abin da malamai suka rubuta a kowane ɓangare na yi ma addinin musulunci aiki, da ba ka zabur ba kana ka yi karatu. Wani malami littattafan da ɗaya rubuta a musulunci a barka ɗaya ka karanta su sai ka mutu ma ba karanta su ba, balantana ka yi tunanin kai kayi karatu. Malami guda, Imamu Zahabi, yana da littafi a Tarihul Islami mujalladi 100 na littafi guda, a Tarihul Islami. To ya an ce ka karanta wani littafin ɗai, kahin ka karance shi ai shekarunka sun ja sun yi nisa. To dan Allah ɗaliban ilimi, wallahi mu tsaya mu san abin da a ilimi, waɗansu abubuwa da ake yi cikin intanet lokaci na gare su. Ka tsaya ka san ilimi, ka san malaman da sun kai ma ilimi hidima, ka san ƙa'idodin ilimin nan da kyau, saboda yaƙin da ke gaba wallahi mai yawa ne. Irin wagga hayaniya da muka yi cece ko cece ko ce, lokaci ne gare ta. Za a zo inda za a yi zube ban ƙwarya, to nan na za a ganewa. Wani in ya zo ya zauna ya ce matsala kaza ga kai sai shi baka littattafan da sun kai magana, kai ko an ka ce kai magana sai ka ce kaka. Yanzu da an tsare ka a ilimi guda an ka ce ka ba da littafi 30, ilimi guda ka zana muna littafi 30 da ka sani cikin wannan ilimi, sai kai tsaye. To a haka za ka cewa ka yi karatu. In an tambaye ka wannan ilimin, malaman da suka yi mishi hidima, manya-manyan malaman da sun ka shahara a wannan ilimin, ƙarshen ta baka sani ba. To malamai a kowane ƙarni za ka ga akwai malamin da zai rubuta malaman da sun kai ma ilimi hidima a ƙarni na kaza, wannan ƙarnin kawai. To ilimi babu masadir, babu maraja, baka san tarihin wannan ilimin ba, baka san malaman, duk wannan hayaniyar da kake ji, wallahi wani bai san hidimar da wani malami ne ma wani ilimi ba. Amma wani malami littafin shi guda idan aka baka ka karanta shi, wallahi an baka aiki. To Allah ya kyauta. To mu je at-tarjihu. Yace alladhi yadhharu sawabuhu, abin da yake bayyana, wallahu ta'ala a'lamu, Allah shine mafi sani, huwa ma dhahaba ilayhi al-jamhur min al-muhaddithina bi anna al-mujahida yanqusu ajruhu idha akhadha shay'an min al-ghaniba. Yace shi abin da yake bayyana gare shi, in dai an ka baka wani abu cikin ganima, to ladarka za ta ragu, kama huwa sarihun fi hadisi Abdullahi ibn Amr. An gane ko? Kama abin da ya zo cikin hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, abin da ya rijayi kenan. Yace wa amma ma zakarahu ashabul madhhabi min ajwabitin an hadisi Abdullahi ibn Amr fa kulluha la takhlu min du'fin wa qad taqaddama bayanu dhalika, bayanin ya gabata. Yace to shi dai abin da dai ya ɗauka, in dai an ka baka ganima to ladarka za ta ragu, shi ya tafi akan wannan ra'ayi. Amma Idan muka duba, mu sai muga cewa ra'ayin da malamai na baya suka faɗa, in dai mutum ya fita ne don Allah, to duk abin da ya samu wannan bai zama matsala. Domin mi? Domin kai da ka tafi da niyyar kai ma musulunci aiki, baka damu da ganima ba, sai ganima ta samu an ka baka, kai ba don ita ka hita ba, Allah ba zai rage maka komai cikin ladarka ba. Tun da dalili, ita duniyar gaba ɗaya da Allah ya halicce ta, don wa ya halicce ta? Don mutane. Waɗanne mutane? Masu imani. Allah ya yi duniya ne don masu imani, don ya yi duniya don a bauta mishi, shi ko kafin ya ƙi bauta ma Allah, kenan duniya ba ta shi bace. Shi yasa Allah ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ai sai Allah ce ita ta masu imani ce, ma'ana duk da yake kafirai suna samu, ai sun fi mu dukiya, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza, amma Allah ce lillazina amanu fil hayatid dunya. Ba Allah yana nufin mu kadai ne za mu same ta ba. Ai Allah ya san kafiri zai same ta. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. Ai Allah ya san kafirai za su same ta, amma sai ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, dan masu imani aka yi ta. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce da Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, asalin afa'a abin da Allah ya maido shi ko ya dawo da shi, domin fa'a shine ya dawo, fa'a yafi'u raja'a, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a. Shi yasa an ka sanya ma inuwa suna alfai'u, domin fai'u shine abin da yake tashi daga gabas ya koma zuwa yamma. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu. Muna gane wannan? To kenan fa'a abu ya dawo, a fa'a an dawo da shi. Kamar ka ce zahaba ya tafi, azhabahu ya yi mi? To afa Allahu ala rasulihi, Allah ya dawo da dukiya, shi yasa ya sanya mata suna fai'u, saboda bai halicce ta dan kafiri ba. Mun gane wannan? To ni dai abin da ya bayyana gare ni, wallahu a'lam, shine cewa wanda ya fita da kyakkyawan niyyar shi ba dan ya samu ganima ba, Allah ya bashi ganima, riba ce kawai. Wannan ya fito a fili. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'a, ba komi, su riƙe wutar su. Mu dai za mu yi karatu insha Allah.